To a ƙarshe Annabi alaihi salatu wassalam sai yake cewa la taqumu sa'ati illa ala ashirarin nas. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa alƙiyama ba za ta tsaya ba sai akan ashiraran mutane. Duk wanda ka gani a wannan lokacin ɗan iska ne, ba mutumin kirki, babu mai cewa la ilaha illallah a wannan lokacin. Saboda me? Duniya ta rikice, ta sakwarkwace, ta lalace. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam duk wasu alamun da duniya za ta tashi, Annabi alaihi salatu wassalam sai da ya bayyana, ya bayanin su, ya faɗe su. Manya-manyan ne ba su bayyana ba, kamar Ya'juju wa Majuju, kamar bayyanar Dujal, kamar ruwan hayaƙi da za a yi, kamar naƙatu Salih da za ta bayyana. Ire-irensu su ne ba su bayyana ba, irin su bayyanar Mahadi, irin su bayyanar Annabi Isa, waɗannan su ne suka rage. Amma duk wata alama da za ta nuna alƙiyama ta kusa, to Annabi alaihi salatu wasalam ya yi bayaninsu. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce idan ƙarshen duniya ta zo, za ka ga ainihin baiwa za ta haifi uwar gijiyarta, ma'ana uwa ce za ta haifi ‘ya, amma kuma sai abin da ‘yar ta ce ai za a yi a gida. Yanzu ga shi nan Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa idan ƙarshen duniya ta zo, za a haɗu da ainihin yawan gine-ginen masallatai barkatai. Layi ne guda ɗaya za ka shige shi, amma daga farkon layin zuwa ƙarshen layin sai ka ga masallaci guda uku, wani ma guda huɗu. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi wannan bayani. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa idan alƙiyama ta karato, ta kusanto, za ka ga ana yawaita gine-gine, ana yawaita gine-gine. Yanzu gashi Annabi alaihi salatu wasalam ya ce idan alƙiyama ta zo, za ka ga ɗan ƙauye wanda yake a saƙo can loko shine zai zo birni ya yi kuɗi ya tamfaɗa. Yanzu gashi duk abin da Annabi alaihi salatu wasalam yake faɗa na bayyana tashin alƙiyama, Annabi alaihi salatu duk gasu nan suna bayyana ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake cewa da manzon Allah, idan fa alƙiyaman nan ta taho, ya ma'aikin Allah, ai mutanen Makka suna cewa ya ma'aikin Allah, ya ɗan Abdullahi, ai shauran annabawan da suka zo gabaninka ai suna cewa alƙiyama ta kusa, haka annabin zai rayu har ya zamanin sa ya shuɗe yana cewa alƙiyama za ta zo, alƙiyamar ba ta zo ba. Wannan annabin ya zo ya ce alƙiyama ta kusa, zamanin sa ya shuɗe, alƙiyamar ba ta zo ba. Wannan annabin ya zo ya ce alƙiyama ta kusa, zamanin sa ya shuɗe, alƙiyamar ba ta zo ba. Kai ma haka za ka ce alƙiyama ta kusa, haka kai ma za ka shuɗe, magana ta ƙare, alƙiyama ba ta zo ba. Shi yasa Annabi Allah subhanahu wataala yake cewa ya ma'aikin Allah, ai mutanen Makka da suke cewa ai Allah subhanahu wataala sai yake cewa innahum yarawnahu ba'ida, ai su suna ganin fa alƙiyaman nan fa tana da nisa. Me Allah ya ce? Wa narahu qariba. Ai mu a wajen mu, ya ma'aikin Allah, alƙiyaman nan ta zo kusa dab, ai tana very close, tana very close, ga ta nan dab take da alƙiyamar ta tashi. Haka Allah subhanahu wataala ya ce da manzon Allah. To su daina wannan tunanin cewar alƙiyama ta kusa, a'a, alƙiyamar kusa take. Haka Allah subhanahu wataala ce da manzon Allah. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake haƙurƙurtar da manzon Allah akan abin da mutanen Makka suke gaya wa Annabi alaihi salatu wasalam. Shi yasa idan duniyar nan ta zo, ai mala'ika Israfilu, Allah subhanahu wataala ai ya bashi ƙaho guda ɗaya, yake cewa wannan busa da busa guda uku zai yi. Idan ya busa ta farko, duniya za ta rikice, ta lalace, kowa ka gani zai ɗimauce. Me Allah yake ba mu labari a cikin Alƙur'ani? Ya ce fa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Me Allah ya ce? Wata za'u kullu zata hamlin hamlaha wa tara nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Allah ba mumine ya kira ba, ballantana in ce da ni ko kai, a'a, Allah cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya baki ɗaya, da mace da namiji, Da babba da yaro, da mai lafiya da mara lafiya, da musulmi da kirista da pagan, Allah ya kira kowa. Allah yake cewa ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku. Saboda me? Idan alkiyaman nan ta zo, akwai wata busa da za a yi fa, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ya ce wannan busar ta alkiyama da za a yi wani al'amari ne mai tsanani, mai girma. Allah ya ce fa idan alkiyamar ta zo fa, za ka ga mace ce fa tana naƙuda, ana wash, tana wash, ana sannu, ɗan daure, ɗan ƙarasa, saura kaɗan, tana wash, tana narkewa, tana langwabewa nan. Idan fa aka yi busar, ɗan da ke cikinta haka zai yi ƙasa put ya fito. Ai yana fitowa zai ja mahaifa, ta ja mahaifa su tsinka, ya gabas kansa da furfura, ita ta yamma, sa haɗu gaban Allah. Haka za su ɗimoce. Allah ya ce wataran nasa sukara, za ka ga mutane suna maga-maga, suna buge-buge, suna layi, suna tangaɗi, kai ka ce waɗanda suka yi marisa ne suka yi kwatakwaf. Allah ya ce wa mahum biskara. Allah ya ce ba abin da suka sha, walakin na azaban layi shadid. Allah ya ce azaba ta ce a wannan ranar ta tsananta, ta ƙazanta, azaba ta ce ta tsanani a wannan ranar. Haka fa Allah ya sumbanta ranar alkiyama idan ta taso. Haka idan aka yi wannan busar, haka za ka ga mutane sun ɗimoce, sun gigice. Saboda me? Saboda alkiyama ta zo. Shi yasa idan Allah subhanahu wata'ala al'amarinsa ya tabbata, bayan an kashe mutane, an kashe mala'iku, a aljanu, ba kowa a duniya, ba mutum, ba aljan, ba dabba, ba tsuntsu, ba ƙware, ba komai. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce ina Azra'ilu? Sai ya ce gani, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji. Sai Allah ya ce ya Azra'ilu, yanzu a duniya sorawa? Sai ya ce ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, tare da ilimin ka ya riga ni sani, yanzu a duniya babu kowa, babu komai, ba mutum, ba aljan, ba dabba, ba tsuntsu, ba ƙwaro, ba kowa. Sai Allah ya ce yau ne alƙawari na da shedan, ya ce kar na kashe shi sai ba mutum ba aljan. Azra'ilu, a je a kashe mun shedan. Ai Azra'ilu sai ya zaro mutuwar. Idan fa Azra'ilu ya zaro mutuwar, yanayin siffar ita mutuwar kamar rago take, duk jikinta idanu ne, duk jikinta idanu ne. Idan kaga ido ya liƙe, to me idan ne ya mutu. Idan Azra'ilu ya zaro ta, shedan ya san mutuwa, idan ya ganta, ai shedan sai ya fita a guje gabas. Ai yana yin gabas sai ya tarar da Jibril ya baza mafukafukai, ya dawo ya yamma ya ga Mika'il ya baza fukafukai, ya yi kudu ya ga Azaran Israfilu ya baza mafukafukai. Ai sai su ritsa shedan. Idan suka ritsa shedan, sai shedan ya ce kai Azra'ilu, Jibrilu, ni fa rigimata ba da ku bane ba, rigimata ina yi da sarki Allahu. Allah subhanahu wata'ala ya ƙagi annabi Adam, ya ce fasjudu li Adam, ku yi sujjada ga Adam. Ya tara mala'iku ya ce mi sujjada, fasajadu gaba ɗaya, Mika'il, Jibril, Azra'il da shauran mala'iku suka yi sujjada ga Adam, illa ana aba, sai ni kaɗai ne na ƙi yin sujjada ga Adam. Amma yau Jibrilu, rigiman nan a zo ta, ku zo mu je Hindu kabarin Adam, in je in yi sujjada ga Adam, Allah ya ji daɗi, sujjadan nan na yi ta, magana ta ƙare, rigiman nan a janye ta. Sai Jibril ya ce kazzabta anta, ƙarya kake kai, sarkin da yake alhayyu alƙayyum ya ce yau za ka mutu, in ka isa ka ce kai kuma ba za ka mutu ba. Ai Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu su riƙe shaiɗan, Azra'ilu ya zaro wannan mutuwa ya burƙuma wa shaiɗan, shaiɗan ya ƙara. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce da a ce akwai wani abu da yake doron duniya tsakanin mutum ko aljan ko dabba ko tsuntsu ko dutse, sai ya narke ya fatattake saboda ƙarar shaiɗan. Idan aka kashe shaiɗan, sai Allah ya ce ya Azra'ilu, sorawa? Ya ce tsarki ya tabbata gare ka, yanzu a duniya babu kowa daga Jibrilu sai Mika'ilu sai Israfilu sai ni bawanka ƙasƙantacce mara komai. Sai Allah ya ce a ɗauki ran Jibrilu. Sai Azra'ilu ya ce ya Jibrilu, Allah ya ce za a ɗauki ranka. Jibrilu ya gabas yana kirarin Allah, ya yamma yana kirari, ya kudu ya arewa yana sujada. Allah ya ce Jibrilu, ka yi haƙuri, Alƙawari na ne, na ce kullu man alaiha fan, na ce kowane abu sai na ƙarar da shi. Ka yi haƙuri Jibrilu, da a ce akwai wani wanda zan ƙyale shi a doron duniya ba zai dawo zuwa gare ni ba, da na ƙyale masoyina, habibina, Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Amma Jibrilu, tun da manzon Allah ya dawo zuwa gare ni, kowa sai ya dawo zuwa gare ni. Ina nan a marsadi, ina jiran zuwan kowa ɗaya bayan ɗaya in ga da me zai zo min. Jibrilu ya yi haƙuri a kashe Jibrilu. Allah ya ce saurawa Azra'ilu ce sai Mika'ilu, sai Israfilu, sai ni bawanka Azra'ilu. Allah ya ce a ɗaurin Mika'ilu, Mika'ila a ɗaurinsa, saurawa saura Israfilu. Allah ya ce a ɗaurin Israfilu. Azra'ilu ya ce Israfilu, Allah ya ce za a ɗaurin ka. Sai Israfilu ya ce ba ka ganin ƙaho ya bani? To ai mutuwa ce ala gafarta malam, ba kowa da yake son ta ba. Sai Allah ya ce Azra'ilu, ka gaya wa Israfilu, da kafin shi wannan ƙahon wa yake riƙe da shi? Ai mu muka riƙe shi da ƙuduranmu, yanzu ma ka ce ya sake shi, za mu riƙe shi da ƙuduranmu. Ai Israfilu yana sakin wannan ƙahon, sai Allah ce da wannan ƙahon kai tsaya da izininmu. Ai wannan ƙahon kawai sai ya tsaya ɗab da ƙudurar Allah. Israfilu a kashe shi. Sai Allah ya ce ya Israfilu sorawa, sai Azra'ilu sorawa, sai Azra'ilu ce sora bawanka ƙasƙantacce, wulaƙantacce, mara kowa, wanda mai mallaki. Sai Allah ya ce Azra'ilu, alam tasma'a maqalati kullu nafsin za'iqatul maut? Ya Azra'ilu, baka ji zance na bane ba? Na ce duk wani mai rai sai na ɗanɗana mar ya mutuwa take. Azra'ilu, ɗauran kanka da kanka. Subhanallahi. Yau Azra'ilu mutuwar shi ma ta zo kansa. Allah ya ce ɗauran kanka da kanka. Azra'ilu ya ɗauko mutuwar, kamar shokin haka take, yana kara ma ita sai ta zuƙe ruwa, jini, ɓargo gaba ɗaya. Ai yana karawa, ai Azra'ilu in ta ja shi kawai sai ya ɗan sake ta, ya ɗauka kai. A ƙarshe dai Azra'ilu baya iya kashe kansa, sai Allah ne yake ɗaukan mutuwar ya kashe Azra'ilu. Idan Allah ya kashe Azra'ilu, sai duniya ta shiru ba kowa. Sai Allah ya ɗauki wannan mutuwar sai ya kara ta a sama, ta yi ƙara dam, ai sai ta tarwatse. Allah ya ce da mala'ikun kai ku faɗo ku mutu. Me Allah ya ce mana Alƙur'ani? Idan sama'un shaqqat. Allah ya ce wannan saman akwai lokacin da za mu tsaga ta. Idan muka tsaga ta, ai mala'ikun da suke ciki Allah zai ce duk ku faɗo ku mutu. Ai mala'ikun sama ta ɗaya kawai sai su rikito. Allah ya ce duk ku mutu, gaba ɗaya su mutu. Allah sai ya kara ta a sama ta biyu. Sama ta biyu ta yi ƙara da ta faɗo. In ta faɗo, mala'ikun da suke ciki Allah ce duk su mutu, ainihin duk su mutu. Sama ta uku Allah ya lalata ta, sama ta huɗu Allah ya tarwatsa ta, sama ta kai duk abin da ka taɓa ji ko ka taɓa gani sai Allah ya lalata shi, sai Allah ya kashe shi, har zuwa sama ta bakwai Allah zai kashe kowa. Idan Allah ya kashe kowa, duk mala'ikun za su yo ƙasa. Idan suka yo ƙasa, Allah zai ce duk su mutu, gabaki ɗaya mala'ikun su mutu, ba kowa. Sama ta yi shiru, ƙasa ta yi shiru. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ɓallo ruwa daga gefen ƙafar gadon al'arshi. Wannan ruwa sai ya yo ƙasa. Idan ya ƙasa, duniya ta cika da ruwa kan dab. Allah sai ya ce da ruwan daskare, sai Allah ya daskare, a ruwan ya daskare. Idan ya daskare, Allah ya ce miƙe, sai ya miƙe. Shi yasa Allah ce mana wa ilal ardu muddat, ai ƙasa za ta miƙe. Idan ƙasan nan ta miƙe, sai Allah subhanahu wataala ya dandaɓe kowa a ƙasa. Sai ya zama da cewar a ƙasa ba kowa daidai da ƙwayar gero, tudun ƙwayar gero ba za ka gan shi a sararin duniya ba. Sama ta yi shiru, ƙasa ta yi shiru, sai Allah ya bar duniya ta shiru tsit. Idan duniya ta yi shiru, sama ta yi shiru, ƙasa ta yi shiru, ba mutum, ba mala'ika, ba aljan, ba dabba, ba tsuntsu, ba ƙwaro, ba kowa. Dabbobin ruwa Allah duk ya kashe su. Irin abubuwan da Allah yake bari, akwai aljanna, akwai wuta, akwai lauhu, akwai ƙalamu, akwai al'arshi, akwai alkursiyu, akwai ƙahon nan. Allah yana barinsu, sai wani ƙashi na nan tsatsan bayan ɗan adam Allah yana barinsa. Idan Allah subhanahu wata'ala ya bar wannan, Ba kowa a duniya, ba kowa a sama, babu kowa a ƙasa. Sai Allah ya ce lil malil mulkul yauma, a wannan ranar wa yake da mulkin masu mulki? Babu wanda ya isa ya amsa wa Allah. Duniya ba kowa, Allah ya ƙarar da kowa, ya narkar da kowa, ya shafa kowa, ya kashe kowa, ba wanda zai iya ba wa Allah amsa. Sai Allah ya ga dama, ya so, sannan ya baiwa kansa da kansa amsa. Allah ya ce lillahil wahidil qahhar. Allah ya ce na fi ƙarfin farko, na fi ƙarfin ƙarshe, na tankwasa farko, na tankwasa ƙarshe, na rinjayi farko, na rinjayi ƙarshe. Ni ne Ubangiji guda ɗaya, alhayya alƙayyumu. Ni ne Allahn da duk wani wanda ya kira rububiya na shafe shi, na ƙare shi, na ƙarar da shi. Ni ne Allahn gaskiya. Allah zai tabbata a Allahunsu a wannan lokaci. Ba kowa. To Allah sai ya bar duniya shiru, ya bar kowa, sai Allah ya so, ya ga dama, sannan Allah subhanahu ta'ala idan ya nufin tashin alƙiyama, sai Allah ya tashi mala'ika Israfilu. Ai Allah yana tashinsa, ai mala'ika Israfilu yana tashi zai faɗi ya sujjada. Sai Allah ce ɗaga da kanka ya Israfilu, yau ba ranar sujjada ba ce ba, ka yi busa iya ruhin Jibrilu, Mika'ilu, Azra'ilu, iya rayukan waɗannan su uku su tashi. Ai Israfilu yana yin busa, Jibrilu, Mika'ilu, Azra'ilu kawai sai su tashi. Suna tashi, ai Jibrilu, Mika'ilu, ai sai su faɗi su sujjada. Sai Allah ya ce kai Jibrilu, ku ɗaga da kanku, yau ba ranar sujjada ba ce ba. Allah ya ce Jibrilu, ban tashe ku ba sai dan ƙadarin Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Jibrilu, a je aljanna a ɗauko kayan asin da asin, a ɗauko buraƙa, a dira duniya, a je a taso min masoyina, habibina, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ai da Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu a shiga aljanna, a ɗauko kayan asin da asin, a ɗauko buraƙa. Daman buraƙan nan fa lokacin da manzan Allah zai Isra'i da Mi'iraji, ai ta ce da Jibrilu, ya Jibrilu, ka gaya wa mai ma'abocin fuska mai haske da ƙyalƙyali da walwali da sheƙi, ka gaya wa ma'abocin ceto, ka gaya wa wanda yake da alkausara, ka gaya, ka ce ina neman alfarma ranar alƙiyama na zama ni ce a bar hawarsa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya ke wannan buraƙa, an maki wannan alfarma. Annabi alaihi salatu wassalam, yanzu gashi alƙiyama ta tashi, ainihin Jibrilu sun ɗauko wannan buraƙa, an ɗauko kayan asin da asin, da Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu za su dira a duniya. Ai idan suka dira sai su tara duniya ba kowa, su tara Allah ya shafe ta, ta zama tamkar glass, ka shimfiɗa glass haka duniyar za ta zama. Ai Jibrilu si gabas, si yamma, ai kudu, ai arewa, ana neman ina ne rauda kabarin manzan Allah, a nema a rasa. Sai Allah ce ya Jibrilu, ba fa tudu za ku gani ba, a'a, daidai santar kabarin manzan Allah za ku ga wani haske yana bulla, yana sama, yana ƙasa, yana sama, yana ƙasa. To nan ne rauda kabarin manzan Allah alayhi salatu wassalam. Ai Jibrilu da ya matsa ganinsa sai ya hanko inda wannan hasken yake, sai ya ce ina Mika'ilu, ina Azra'ilu, ina Israfilu, ga rauda kabarin manzan Allah can. Ai sai su zo, suna zuwa sai Jibrilu sai ya tsaya daidai nan kan Annabi, Mika'ilu ya tsaya daidai kafar Annabi, Israfilu yana ta daman Annabi, Azra'ilu yana ta hagun Annabi. Sai Jibrilu ya ce ya kai Mika'ilu, taso Annabi alaihi salatu wasalam. Sai Mika'ilu ya ce a'a, ba zan iya tashinsa ba, ga Azra'ilu nan, ai shi ya ɗauran, shi ya san yadda ya ɗauka, shi ya san yadda zai dawo da shi.
Shi ya fi cancanta da ya ainihin ya tashe shi. Sai Azra'ila ce, a'a Mika'ilu, ni dai na san yadda na ɗauka, amma dawo da ran ban san yadda za a yi ba. Amma ga Israfilu nan ya yi busa a cikin ƙahonsa. Idan ya yi busa a cikin ƙahonsa, iya ruhin annabi shi shi kaɗai ya fita. Sai Israfilu ya ce, a'a, ni fa babu ruhinsa a cikin ƙahona. Ga Jibrilu nan, ai Jibrilu ya gaya mana shi ne abokin annabi a duniya. So 24,000 yana zuwa wajen annabi alayhi salatu wasalam. Duk annabawan Allah babu wanda Jibrilu ya je wajensa da yawa kamar annabi. Wani annabin so 10 ya je mar, wani so 100 ne, wani so 50, wani so 500, wani ma so ɗaya Jibril ya je masa, amma ya je wajen annabi Muhammadu so 24,000. A yau muryar masoyi ta faranta wa masoyi. Sai Jibril ya ce, a'a, ni fa ba zan iya tashinsa ba. Sai Allah ya ce, ya Jibril, na san ba za ku iya tashinsa ba, saboda su Jibril fa tsoronsu fa ai su tashi annabi ba a yadda Allah yake so a tashe shi ba, ya ɗan firgita kaɗan, ya ɗan razana kaɗan, a tashe shi ba yadda Allah yake so ba. Yanzu Allah sai ya shafe su daga cikin mala'iku, ya ƙagi wasu mala'ikun ya dasa su a aikin da su Jibrilu za su yi wa Allah yadda Allah yake so. Wannan shine tashin hankalin su Jibrilu. Sai Allah ya ce ba za ku iya tashinsa ba. Allah ya ce Jibrilu, Mika'ilu, ku matsa. Ai sai su matsa, suna matsawa Allah Rabbil Izzat wal Jalal sai ya ce, ya Muhammadu, ya Ahmadu, qum bi izni ana rabbuka. Sai Allah ya ce, ya Muhammad, ya Ahmad, tashi